'Yata ce Khadija, ga ta nan daga zazzaɓi ta zama haka, yau shekara 3 muna abu ɗaya. Ƙarfinmu duk ya riga ya ƙare, komai nawa ya ƙare, hatta suturuna duk na siyar saboda magani. Duk wata tana cin kimanin kuɗi ₦80,000. Shekarar mu 3 muna abu ɗaya. Duk sa'in da bamu bata magunguna ba da abinci mai gina jiki, haka take kwana ba bacci, ta kuma kwana ba bacci, har sai Allah Ubangiji ya kawo mai taimakawa ya an sai mata magungunan, sannan ta sha, sannan ta kama bacci. Wallahi iya wuya yarinyar nan ta ci, ta sha wuya, ni ma na sha wuya. Hatta gidan da muke ciki ma mun ɗaga mun siyar saboda lalurar yarinyar nan. Ga yara na bakwai, dukkansu ba mai zuwa makaranta, ba arabu ba boko, a haka muke zaune duk saboda yarinyar nan. Abincin da za mu ci ma sau ɗaya a rana muke samu mu ci. In muka ci ba za mu ƙara ci ba sai wani lokaci, sai wata washe garin za mu kuma ci sau ɗaya. Yanzu nan gidan da muke ciki wallahi a haya muke, ina zillumin saura wata 2 kuɗin mu su ƙare. Wallahi zillumin kuɗin su ƙare nake yi saboda tashin hankalin da za mu shiga. Shi kanshi mahaifinta yayi yayi, ƙarfinsa ya ƙare, yanzu haka shi ma a zaunen yake a gida, ba abin da yake yi saboda komai nasa ya siyar ya ƙare. Ina neman al'umma Annabi su taimaka mana sabida Allah da Annabi, su shiga lamarin yarinyar nan, su tausaya mana, su taimaka mana halin da yarinyar nan take ciki. Duk ta ƙare. Muna ganin likitan ƙwaƙwalwa a asibitin Murtala duk bayan wata 3 muke zuwa ganin likita. To duk bayan wata 3 nan tana cin kuɗi wajen duk wata tana cin 80,000, duk wata tana cin 80,000. Tun da ta fara wannan lalurar shi kenan ta kurumce, ta makance, ba ta ji, ba ta gani, ba ta zama, bare uwa uba tafiya. A hakan nan da kuka ganta a haka take, a hakan nan da kuka ganta a haka take. Muke ta fama. Na Allah, al'umma Annabi, muna neman taimako saboda Allah da Annabi, a tausaya a taimaka wa yarinyar nan, a ceto rayuwarta, a taimaka mata sabida Allah, sabida Annabi.